صلى الله عليه وسلم وأوجبها عليهم، فمحره عليه الصلاة والسلام محبته من محبة الله تبارك وتعالى، وطاعته من طاعة الله عز وجل. قال سبحانه: قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم. وقال النبي صلى الله عليه وسلم في حديث أنس بن مالك الذي أخرجه البخاري ومسلم، قال: لا يؤمن أحدكم حتى أكون أحب إليه من والده وولده والناس أجمعين. وروى البخاري ومسلم أيضا في حديث أنس أن رجلا سأل النبي صلى الله عليه وسلم فقال: يا رسول الله، متى الساعة؟ فقال عليه الصلاة والسلام: أعددت لها؟ قال: ما أعددت لها من كثرة صلاة ولا صدقة ولا صيام، ولكني أحب الله ورسوله. فقال عليه الصلاة والسلام: أنت مع من أحببت يوم القيامة. قال أنس: فوالله ما فرحنا بشيء فرحا بقول النبي صلى الله عليه وسلم الذي قال: أنت مع من أحببت. قال أنس: فإني أحب رسول الله صلى الله عليه وسلم، وأحب أبا بكر وعمر، وإني أرجو أن أكون معهم بحبي إياهم وإن لم أعمل مثل عملهم. عباد الله، إن أولى الناس وأهم ما يكون في إظهار محبتنا لنبينا صلى الله عليه وسلم أن نكون اتباعا له، صادقين، مأسين بهدايته، مقتدين بسنته، متمسكين بما جاء به. فهذه علامة واضحة وأمارة صادقة على صدق المحبة للرسول الكريم. قال تعالى: النبي أولى بالمؤمنين من أنفسهم وأزواجه أمهاتهم. خلقت مبرأ من كل عيب كأنك قد خلقت كما تشاء. يا رسول الله، حبك في دمي وعروقي، وذكر اسمك باللسان يجيء. وصل اللهم وسلم على النبي الكريم. اللهم صل. الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشانه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله الله بشيرا ونذيرا. من أطاعه دخل الجنة، ومن عصاه خاب وخسر. صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، عباد الله، صلوا وسلموا على خير البرية، عملا بقوله تبارك وتعالى: إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Dukan yabo da godiya sun tabbata ga Allah. Muna gode masa kuma muna neman taimakonsa. Muna neman Allah ya tsare mu daga sharrin kawunanmu da kuma sharrin miyagun ayyukanmu. Lallai ne duk wanda Allah ya shiryar da shi babu wanda zai batar da shi. Haka wanda Allah ya kaddare shi da bacewa kuma bai da mai shiryarwa. Allah ka shiryar da mu. Ina shaidawa babu abin bautawa da gaskiya sai Allah. Shi kadai yake, bai da abokin tarayya a cikin sammai da ƙasai gabaki ɗaya. Haka ina shaidawa lalle Annabi Muhammad bawan Allah ne kuma manzon Allah ne. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi da sahabbansa da iyalansa da waɗanda suka bi sunnarsa suka yi hukunci da shari'arsa har zuwa tashin alkiyama. Bayan haka, ya ku yan'uwa masu imani, ina muna wasiya da ni kaina akan mu ji tsoron Allah mai girma da buwaya. Ubangiji tabaraka wa ta'ala yana cewa: ya ku waɗanda suka yi imani, ku ji tsoron Allah gaskiyar jin tsoronsa, kar ku bari ku mutu face kuna masu miƙa wuya ga Allah tabaraka wa ta'ala. ‘Yan uwa masu albarka, Annabi Muhammad Sallallahu alaihi wasallam. Wane ne Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Wane ne manzon Allah wanda kake koyi da karantarwarsa? Wane ne annabin rahma wanda ya zo da tausayi a cikin dukkanin bayin Allah? Shi ne Annabi Muhammad ɗan Abdullahi bin Abdul Muttalib bin Hashim bin Abd Manaf bin Qusay bin Kilab bin Murrata bin Ka'ab bin Lu'ay bin Ghalib bin Fihr bin Malik bin Nadar bin Kinanata bin Khuzaima bin Mudrikata bin Ilyas bin Al-Mudar bin Nadhar bin Ma'ad bin Adnan, wanda shine mafi alkhairin nasaba a cikin dukkanin nasabobi. Babu wani mutum da yake da dangantaka irin ta Annabi Muhammad. Babu mutumin da yake da nasaba, tsarkakakkiyar nasaba, kamar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Annabi rahma, Ubangiji tabaraka wa ta'ala kafin ya aiko shi sai da ya dibi duk zukacin bayinsa, ya dibi zukatan dukkanin bayinsa, ya ga babu wata zuciya da tafi tsarki, tafi inganci ta sa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Don haka Allah ta'ala ya bashi risala, Allah ya bashi manzanci. Bayan nan Allah ta'ala ya ƙara duba zukatan bayi, ya ga babu waɗansu mutane da suka fi dacewa su zauna tare da Annabi Muhammad, su kama ma Annabi Muhammad wajen da isar da wannan da'awa, sai su Sayyidina Abubakar radiyallahu anhum ajma'in. Don haka Allah sai ya haɗa shi da waɗannan bayin Allah. Allah ka ƙara musu jin kai. Ya ku bayin Allah, Ibn al-Qayyim al-Jawziyya yana cewa babu wata nasaba irin nasabar Annabi Muhammad. Babu wata dangantaka a ce wane ɗan wane, jikan wane, kama kunnan wane, ya fito daga tsatson wane, babu irin ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya ku bayin Allah, Allah ta'ala ya wajabta wa bayinsa soyayya ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wajibi ne ka so manzon Allah, domin son manzon Allah ibada ne. Son manzon Allah ibada ne. Soyayya ta gaskiya, soyayya wanda take kai ga zuciya. Annabin rahma, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ta'ala yana cewa ka gaya musu, ya Rasulallah, ya ku bayin Allah, in har kuna son Allah, kun yarda kuna son Allah, to manzon Allah, ka gaya musu su bi ka. Idan suka bi ka, to Allah zai gafarta musu zunubansu, zai kankare musu muyagun ayyukansu. Ashe son manzon Allah shine bin manzon Allah. Ba son manzon Allah ba ne kuwa da baki, ba son manzon Allah ba ne ihu da baki, a'a, son manzon Allah bin manzon Allah. Son manzon Allah aikata abin da manzon Allah ya zo da shi. Son manzon Allah koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Barin kirkire kirkire wa jingina su ga annabin rahma sallallahu alaihi wasallam. Babu abin da yake addini ne face manzon Allah ya bayyana shi. Haka babu abin da yake shirka ne, bid'a ne, Allah baya son shi, sabon Allah ne, face manzon Allah ya bayyana shi. Don haka ka kirkiri wani abu ka sanya a cikin addini kana ganin soyayyar manzon Allah ne, wallahi ƙarya kake yi, kiyayyar manzon Allah kake yi. Domin ka jingina mai abin da bai ce ba, ka aikata abin da bai ce ka aikata ba. Ashe soyayyar manzon Allah shine ka bi annabin rahama sallallahu alaihi wasallam. Anas dan Malik ya riwayaci hadisi daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, yana cewa imanin ɗayan ku baya cika, babu wani daga cikin ku da zai zamanto mai cikakken imani face sai na kasance ni ne mafi soyuwa a gare shi fiye da yadda yake son mahaifansa, fiye da yadda yake son ‘'ya'yansa, fiye da yadda yake son al'umma gabaki ɗaya. Idan mutum ya zamanto a haka, manzo Allah ya ce sannan ne imanin shi yake zamantowa cikakken imani. Sayyidina Umar, Allah ya ƙara masa yarda, wata rana ya ce, ya Rasulullah, manzo Allah, wallahi ina son ka fiye da kowa, amma sai dai kaina, na fi son kaina fiye da kai, ya Rasulullah. Manzo Allah ya ce, hatta al'ana ya Umar, ya Umar, har yanzu baka da imani. Sai da Umar ya ce, ya Rasulullah, ina son ka fiye da kowa a duniya, har da ni kaina. Sai manzo Allah ya ce, al'ana ya Umar, Umar, yanzu ne kake da imani. Ya ku bayin Allah, irin waɗannan bayin Allah waɗanda suka tsaya akan wannan addini, waɗanda suka kawo mana wannan addini, ga abin da annabin rahma yake gaya musu, ballantana kai ko ni. Ya za mu nuna soyayya ga manzon Allah? Muna ƙirƙira ababe muna jingina su ga manzon Allah. Babu soyayya ga, baka da soyayya ga mutum, kana son mutum, Ba ma bar maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kana son mahaifinka, ka ɗauko wata magana wadda bai faɗi ba, ka zo ka ce mahaifinka ya ce. Don Allah, akwai soyayya a wannan wurin? Babu soyayya. Ya ku yan uwa masu imani, soyayya ga manzon Allah shine ka bi abin da manzon Allah ya zo da shi. Ta'atuhu fima amara, wa tasdiquhu fima akhbara, wa ijtinabu ma naha anhu wa zajara, wa alla ta'budu Allah illa bima shara'a. Soyayya ga manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, ka yi mai biyayya ga abin da ya umarni, ka gaskata shi ga duk abin da aka ce manzon Allah ya faɗi, to ka yadda haka ne. Ka nisanci duk abin da manzon Allah ya ce bai so, Allah baya so, ka nisanci waɗannan abubuwa. Ka nisanci duk abin da manzon Allah ya ce maka ahir, kar ka yi kaza, ahir ɗinka, to ka nisanci waɗannan ababen. Sannan kar ka bauta wa Allah sai da abin da manzon Allah ya shar'anta, to sannan ne kake son manzon Allah. Amma matuƙar za ka yi wani abu wanda ranka da yake so, kana ganin soyayya ce da manzon Allah, to ka tabbatar cewa ranar alkiyama Allah zai tambayi manzon Allah ga wannan aikin da ka aikata, sannan kuma kai ma Allah zai tambaye ka. Wala nas'alanna alladhina ursila ilaihim wala nas'alanna almursalina. Waɗanda muka aiko ma manzanni, sai mun tambaye ku abin da kuka aikata, in ji Allah. Sannan manzannin sai mun tambaye su abin da suka zo suka gaya muku. Shin manzon Allah ya ce ku yi ko bai ce ku yi ba? Idan manzon Allah ya ce ku yi, Allah ya sani, Allah ya sani, kuma Allah ya rubuta. Manzon Allah bai ce ka yi ba ka aikata, to zai gaya ma Allah: Allah, ban ce su yi ba, sun aikata ne domin son zuciyarsu. To ka tanadan ma Allah amsar da zaka ba da, tanada abin da zaka gaya ma Allah ranar alkiyama. Kar ka aikata son ranka. Addini babu son rai a cikin shi. Addini mai Allah ya ce, mai manzon Allah ya ce. Yaya Allah ya ce ayya, manzon Allah ya ce ai, wannan shine addini. Yanda nake so, yanda kake so, a ba shi ba ne addini. Babu wanda ya ce abika, babu wanda ya ce abi malaminka, babu wanda ya ce abi shehinka, babu wanda ya ce abi waliyinka. A'a, Allah cewa ku bi manzon Allah. Wama atakum ar-rasul fakhuduhu. Abinda manzon Allah ya zo muku, ku riƙe shi. Wama nahakum anhu fantahu. Wanda ya ce ku bari, ku bari, inji Allah tabaraka wa ta'ala. Ba a ce ka bi ni ba, ba a ce in bi ka ba. Babu wani mutum da aka ce mu bi, manzon Allah kadai aka ce mu bi abin da ya zo da shi. Malamanku sun gaya muku abin da manzon Allah ya ce, sai ku bi abin da manzon Allah ya ce, ba abin da su suke yi ba. Sau da yawa malami zai faɗi magana, amma ba ita yake aikatawa ba. Allah ka tsare mu. Sau da yawa mutum zai faɗi magana, ba ita yake aikatawa ba. Lima taquluna ma la taf'alun? Dan me kuke faɗin abin da ba ku aikatawa? Kabura maqtan inda Allah an taqulu ma la taf'alun. Yayi girma zunubi, laifin yayi girma a wajen Allah, ka zo kana faɗin abin da kai baka aikatawa, in ji Allah. Ya ku bayan Allah, san manzon Allah ba faɗi ba ne ga baki, san manzon Allah ba kuwa ba ne ga baki. Ka biyo titi kana faɗin sunan manzon Allah. La taj'alu du'a ar-rasul bainakum ka du'a ba'dikum ba'dha. Allah ya ce kar ku sanya kiran manzon Allah kamar yadda kuke kiran junanku. Yanda kuke faɗin sunan manzon Allah, haka kuke faɗin sunanku. Manzon Allah ya ce kar ku yi haka. Ku biyo a titi kuna ihu, kuna kiran sunan manzon Allah. La taj'alu du'a ar-rasul bainakum ka du'a ba'dikum ba'da. قد يعلم الله الذين يتسللون منكم لواذا فليحذر الذين يخالفون عن امره ان تصيبهم فتنه او يصيبهم عذاب اليم. Allah ce su yi hattara, ku kiyaye waɗanda suke saba ma abin da manzon Allah ya zo da shi, su kiyaye. Wallahi Allah ya ce su kiyaye. Falyahdhar alladhina yukhalifuna an amrihi. Wallahi su kiyaye, inji Allah. Waɗanda suke saba umarnin manzon Allah su kiyaye, inji Allah, an tusibahum fitna, fitna na iya samun su tun a duniya, aw yusibahum azabun alim, ko kuma idan suka je lahira akwai wata azaba mai radadi, inji Allah. Allah ka tsare mu. Ya ku bayan Allah, san manzon Allah ba kuwa ba ne. Aikata abin da manzon Allah ya ce, ka bi umarnin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine san manzon Allah kawai. Ba ka zo kai ta kuwa ba ne a titi, kai ta kirkire kirkira abubuwa. Maulidi bid'a ne, maulidi haramun ne, ba addini ba ne wallahi. Duk wanda yi shi, wallahi zai ba Allah amsa. Wallahi zaka ba Allah amsa. Da yawa za su ce Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa man sanna sunnatan hasana falahu ajruha wa ajru man amila biha. Ba da kai gaba da kiki kazami Ba irin wannan bid'a ake cewa ba, ba irin wannan sunna ba ne. Ka kirkiri abu a cikin addini. Man amila amalan laysa alaihi amruna fa huwa raddun. Duk wanda ya aikata wani aiki a cikin addini, in ji manzon Allah, wanda ba mu yi umarni a kansa ba, manzon Allah ya ce mun maida mai. Manzon Allah ya ce an maida mai, ba a so. Duk aikin da za ka aikata, wallahi in manzon Allah bai yi umarni akai ba, wallahi na rantse da Allah baka da lada. Na rantse da Allah sai Allah ya ma hisabi akan shi. Amma idan manzon Allah ya ce ka yi wannan, kana da ticket, kana da lasin na cewa manzon Allah ya ce ka yi, ka aikata, kuma wallahi za ka samu lada. Amma bai ce ka yi ba kuma ka yi, wannan zai ci mutum. Allah ka datar da mu. Annabi sallallahu alaihi wasallam, wata rana wani balarabe ya zo wajen manzon Allah ya ce, ya Rasulallah, yaushe za a yi tashin alkiyama? Yaushe ne tashin alkiyama? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da wannan mutum, me ka tanada ma tashin alkiyama? Wani tanadi ka yi domin idan alkiyama ta zo, me ka tanada mata? Sai ya ce, ya Rasulallah, ban tanada ma alkiyama yawan sallah ba, ban tanada mata yawan azumi ba, ban tanada mata yawan zakka ba, ban tanada mata yawan yin sadaka ba, amma na tanada mata soyayyar ka ya Rasulullah. Manzo Allah ya ce mai, to kai kana tare da wanda kake so a ranar alkiyama. Ashe soyayyar manzo Allah tana sa mutum aljanna. Ashe soyayyar manzo Allah ibada ce. Ashe soyayyar manzo Allah ita ta kamata mu yi. Ka nuna a zuciyarka, ayyukanka su nuna kana son manzo Allah. Anas dan Malik yake cewa daga ran da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wannan magana, Anas yake cewa ba mu taɓa jin daɗi ya rufe mu ba kamar irin ran da manzo Allah ya faɗi wannan magana. Don haka ya ce, Anas ya ce, ni ina son manzo Allah, kuma ina son Abubakar, kuma ina son Umar, kuma ina son Allah ya tayar da ni ranar alkiyama saboda soyayya da nake musu. Don haka duk mutumin da kake so, da shi za ku tashi ranar alkiyama. Kana son Cristiano ko? To za ku tashi tare. Kana son Messi ko? Za ku tashi tare. Awo, tare za ku tashi. Da haka ka so Allah da manzon Allah, ka so bayin Allah na ƙwarai, ka so bayin Allah masu bautar Allah. Ya ku bayin Allah, babu abin da ya fi cancanta ga mutum musulmi mumini face nuna soyayya ga Allah da manzon Allah. Nuna soyayyar nan ga manzon Allah shine mu bi abin da manzon Allah ya zo da shi, mu gaskata shi da dukkanin abin da ya ba da labari, mu bi shari'a ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, mu yi koyi da sunna sa wanda ya karantar da mu, haka nan mu yi riko da abin da manzon Allah ya zo mana da shi. Wannan ita ce alama bayyananna wadda take nuna kai kana son manzon Allah. Idan ka riki waɗannan ababe guda biyar, to wannan ita ce alama mai nuna kana son Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah yana cewa, annabiyyu aula bil mu'minina min anfusihim. Soyayyar manzon Allah ita ta fi dacewa mu'minai su yi ta a cikin zuciyarsu fiye da yadda suke son kawunansu. Ka so manzon Allah cikin zuciyarka fiye da yadda kake son kanka. Ka yadda za ka mutu akan manzon Allah, ka yadda ka rasa dukiyarka akan manzon Allah, ka yadda ka rasa duk abin da za ka rasa in dai akan manzon Allah ne, ka yadda da wannan, to wallahi Allah zai mai maka duk abin da ya lalace dalilin sonka da manzon Allah. Amma saboda duniya, duk abin da ka lalata akan duniya, ka yi aikin banza. Hasali Allah ma tambaye ka zai, don me ka yi, me yasa ka yi? Ya Rasulullah, wani malami yake karantawa ya ce, khuliqta mubarra'an min kulli aibin. Ya Rasulullah, Allah ya halicce ka ne kubutacce daga kowane irin aibi. Babu wata naƙasa a jikin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ko ta halitta ko ta hali, babu. Ka annaka qad khuliqta kama tasha'u. Yace kai in ka ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, kai ka ce shi ya gaya ma Allah ga yanda yake son Allah yi shi. Ba ana cewa Annabi Yusuf yana da kyawu ba? Wallahi manzo Allah ya fi Annabi Yusuf kyawu sallallahu alaihi wasallam. Duk duniya babu wani mutum mai kyawun halitta kamar manzon Allah. Sura da kira babu irin Annabi Muhammad. Manzon Allah ba dogo ba ne kuma ba gajere ba ne, ba lukuti ba ne kuma ba siriri ba ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma yana da gashi ga kansa, gashin shi kuma yana tsawo, yakan gyara gashin sa. Aisha tace nakan kama gashin manzon Allah ina tajewa, ina shafa mai turare, gashi da gemu, masha Allah. Rasulullah, ya Rasulullah, hubbuka fi dami wa uruqi.
Yace ya manzon Allah, soyayya ka cikin jini na da jijiyoyi na yake tafiya. Kai ma ka zama to soyayyar manzon Allah a cikin jini da jijiya. Duk abin da zai shiga jini da jijiyar ka, soyayyar nan ai ta kai soyayya. Amma soyayya ga baki, muna son manzon Allah, ai mun mabiya manzon Allah, ai sai manzon Allah, amma da an jima sai ya sha kwana. Wallahu almusta'an. Ya Rasulullah, hubbuka fi dami wa uruqi wa dhikru ismika bil lisani yaji'u. Yace yawa ambaton sunanka ya Rasulullah yakan fito a cikin harshe na, ina jin daɗi. Dan ya ta harshenka da ambaton manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Kai marewaci ne, manzon Allah ce marewaci ne, kuma babu wanda ya kai shi rowa. Sahabbai suka ce wane ne? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce shine wanda za a ambaci sunana a wurin shi amma bai min salati ba. A ce Rasulullah amma bai cewa sallallahu alaihi wasallam. A ce sayyidina Muhammad bai cewa. Manzo Allah ce wannan yafi kowa ruwa, shine buƙatan maruwaci. Allah ka raba mu da wannan ruwa, Allah ka shige mu na gaba. Godiya ta tabbata ga Allah madaukakin sarki, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a kafin halitta Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ya ku bayan Allah, mu yi salati da taslimi ga fiyayen halitta Annabi sallallahu alaihi wasallam domin yin aiki da faɗin Allah ta'ala da ya ce lalle Allah da mala'ikunsa suna salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya ku wanda suka yi imani, ku yi salati ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. اللهم اعز الاسلام والمسلمين واذل الشرك والمشركين ودمر اعدائك اعداء الدين وانصر عبادك الموحدين. اللهم امنا في اوطاننا واصلح ائمتنا ولاة امورنا ووفقنا وهم لما تحب وترضى يا رب العالمين. اللهم يسر لنا في الامور كلها واجرنا من خزي الدنيا وعذاب الاخره. اللهم حبب الينا الايمان وزينه في قلوبنا وكره الينا الكفر والفسوق والعصيان واجعلنا من الراشدين يا رب العالمين. اللهم لا سهل الا ما جعلته سهلا وانت تجعل الحزن اذا شئت سهلا. اللهم اجعل حب نبيك في قلوبنا. اللهم اجعل حب نبيك في قلوبنا. اللهم اجعل بلدنا آمنا مطمئنا وسائر بلاد المسلمين. اللهم انصر جنودنا وانصرنا جميعا. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم الجليل لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. والله يعلم ما تصنعون. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.